Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ya kasance yana bin liman sallan tarawih har su yi shafa'i da wuturi. Ya ce to malam, idan mutum ya gama yana da bukatan ƙara wasu nafila cikin dare, yaya zai wani nafila?
Ya ƙara kawai, ba sai ya sake wuturi ba. Ita wuturi ana so a sanya ta a ƙarshen dare, amma idan ta zo a farkon dare babu laifi. Sai dai abin so ne ij'alu akhira salatakum bil layli wutra. An fi so ƙarshen sallaka a dare ya zama wuturi, amma idan ta zo a farkon daren fa nema. Idan mutum ya riga ya wuturi farkon dare, to kuma sai yake so ya ƙara rakoyi, ya ta ƙara rakoyin, ba matsala. Wannan wuturin da ya yi a farkon dare ta isa masa akan wuturin ranakun gaba cikin daren gaba ɗaya. An gane? Domin bari faɗa da turanci, abinda ake so ka samar a sallar ka ta zama odd number ne. Odd, kun gane me ke odd number? Ya zama odd number ne, mara. An gane? Ya zama cewa an samu mara ne, shi ake buƙata. To kuma ka samar da marar, shi ke. Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce ya karɓi aron wani abu ne a wurin wani, a bayan tsawon lokaci da ya amin da ya koma ya bashi bai same shi ba. Bayan tsawon lokaci sai suka haɗu da wannan bawan Allah. Ya ce to malam, yaya zai yi?
Ka ba shi kayan sama. Na ci gaba.
Ana magana.
Ba gane.
Wani na tambaya, ya halasta mutum ya yi addu'a cikin sallar ruku?
Ba a yin ba lokacin ruku'u, ba lokacin addu'a ba ne. Amma dai in mutum ya yi ɗin ba za a ce sallar ta samu matsala ba. Abin da aka haramta a ruku'u da sajada shine karatun Alkur'ani, amma kuma bagire na addu'a a cikin sallah shine lokacin sujada da kuma lokacin da mutum yake yin tahiya. Lokacin sujada manzala ke cewa fajtahidu fi du'a, a yi ƙoƙari a ta addu'a lokacin da ake sujada. Lokacin tahiya kuma bayan ka gama tahiyan manzon Allah, ka yi salata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, sai ce sun mal yatakhayyar min addu'a ya ajabahu, sai kuma ka zaɓi addu'o'in da suke baka sha'awa. Kenan lokacin tahiya ana yin addu'a, lokacin sujada ana yin addu'a, lokacin ruku'u dai fa'azimu fihi rabb, girmama Ubangiji ake yi a ciki. Amma in kai addu'a a cikin ruku'u sallaka bata rushe ba, amma dai ba a so hakan ba. An fahimta? Allah mana jagoranci.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah ina so a ƙara mana bayani dangane da zub da ciki, kuma idan ya kasance cikin ba da aure aka same shi ba, shi ma menene hukuncinsa?
An yi haramun in aka samu ciki ba da aure ba, an yi haramun. Wanda ya yi cikin da wanda aka yi wa cikin duk sun aikata aiki na haramun. Kan nan zubar da ciki shi ma wani aiki ne na haram. Da haka ya rage nasu, suna so su haɗa haram guda uku, to sai su ka haɗa haramun ɗin yin ciki, haramun an mata ciki, kuma babban haramun an zubar da mai ciki. Shi zubar da ciki haramun ne, baya halatta. Haka ma ga macen aure baya halatta ta zubar da cikinta, sai dai idan akwai abin da yake da alaƙa da lafiyarta, kamar abin da Ibn Taymiyya ke nunawa, idan ya kasance buƙata ce ta lafiya ta mace, to wannan babu laifi. Idan likitoci sun ce lallai sai an zubar da ne cikin nan kafin ta samu lafiya, to ana iya yi. Amma idan babu wannan, an zubar da ciki ba a san samun ɗa, to wannan bai halatta a cikin shari'a ba. Zunubi ne babba, kuma mutum ya haɗu da Allah ba zai wanyo lafiya ba. Allah mana jagoranci.
Amin. Wannan tambayoyi guda uku suna da kamanceceniya, kuma suna magana kan maganan macen da mijinta ya yi tafiya ko bacewa bai dawo ba. Suna guda yana magana kan idan macen har ta ƙara auren shekara 4 sai ta aure har aka raba gadon mutumin ya dawo, to menene hukuncin dawowan shi da komawarta da kuma gadon da aka raba?
Wannan ai na riga na faɗa, ko sai dan mutum bai saurare ni ba. Maganar dawowa na riga na faɗa muku yadda hukuncin take. Idan mijin ya dawo za a bashi zaɓi ne, ko a bashi matarsa ko kuma ya zaɓi sadaki.
Idan ya ce a bashi matarsa, matar za ta dawo, ba sakinta wancan zai ba. An gane me nake nufi? Yawwa, domin in saki ne kaga ai wani abu ne mai zaman kansa, zai dawo da matan ne sai ta istibra idan matarsa ce. Ina fata an fahimta. Shi kenan sai a dawo masa da matarsa. Kan nan idan an raba gadonsa, duk wanda ya karɓi gadon zai dawo da shi. In bai dawo da shi ba, ta zama bashi a kansa, zai dinga biya a hankali. Sai ku ji ranar da zai kuma mutuwa. In ya ƙara mutuwa, kaga sai a ci gaba da lissafi ko a lissafo, a lissafo, a ce to dama kai ma akwai kaza a kanka, saura kaza, kai ma akwai kaza a kanka, saura kaza. Kuma ina tunanin kasancewarsa na mahaifinku wanda kuke kuma magadansa, ba na tunanin zai ce a biya shi, sai dai idan dama can ba kwa kyautata masa. Allah mana jagoranci.
Zubar da cikin nan yana iya kaiwa ga haddin kisan kai?
A'a, ba kisan kai ba ne. Ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata mata ta jefo yar uwarta suka yi faɗa, kun san mata suna da yawan rikici, suka yi faɗa sai ta kwaɗa mata dutse a ciki, sai ɗan cikin ya me ya zube. Da ya zube, manzon Allah ya hukunci za ta ba da gorata abdin, bawa aka bayar a maimakon ɗan da yake mai cikin da ya zubar. Inda kisan kai ne za sai ta biya mai diya na raƙumi guda nawa? 100. To amma kuma ba a karɓi raƙumi 100 ba, sai kasance an ba da gorata abdin. Wannan ya nuna cewar in dai aka zubar da ciki ba za a kira shi an zubar da mai rai ba. Sai dai ku gane, idan aka zubar da ciki har ɗan ya fito da rai, kan na aka kashe shi, ya zubuta aka kashe. An gane me nake nufi? An yi kisan kai kenan, kuma duk wani hukuncin kisan kai yana nan. Idan da za a fitar da ɗan sai ya ɗan yi ɗan kuka kaɗan, sai kuma a bi shi a matsi, Allah ya sauke. To sai ka zo ka tarar shi ma an shiga cikin wata matsala kuma daban. Amma shi zubar da ciki hukuncinsa daban, shi kuma ba irin wancan ba ne. Ina fata an fahimta, ba irin hukuncin wannan ya kashe mutum ba ne. Amma dai gaskiya wanda ya riski Allah ya zubar da ciki, gaskiya ba zai ji da daɗi ba, ba zai wanye lafiya ba. Laifi ne babba. Kada ma za ka iya shiga cikin masu turba da 'ya'ya da ransu. Wa idhal maw'udatu ne bi ayyi dhanbin bi qutilat. A ce mutum ya faɗa ciki an masa wannan tambayar, a ce da kai faɗa mana laifin da ta yi. To kaga a nan fa buhitar ladhi kafar. Allah Ubangiji ya sauke. Na to Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Allah ya sa mu gane.